Wadda ta assasa ƙungiyar Hajiya Halima Antin Gwamna, wato ƙungiya ana kiran ƙungiyar Endowment Organization for Humanitarian Relief, mai ba da tallafin agajin gaggawa ga marasa lafiya da marayu da 'yan gudun hijira da duk ibtila'in rayuwa da wanda ibtila'i ya faɗa mawa. Wannan ƙungiya mai albarka da nake jagoranta. Wannan ƙungiya mai albarka da nake jagoranta ƙarƙashin jagorancin Hajiya Halima Antin Gwamna.
To Hajiya, mai saurare kuma mai kallon mu
Ki kallon kyamara.
Wane irin yunƙuri ko kuma wace irin godiya za ki ma gwamnati da kuma irin faɗi tashin da kuke yi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da kan mini. Gaskiya wannan ƙungiya tamu mai albarka ƙarƙashin jagoranci na da kuma ita uwar ƙungiya wato Hajiya Halima Antin Gwamna, gaskiya tana fafutuka sosai, kuma ko in ce muna fafutuka, saboda wannan ƙungiya tana ziyartar gidan marayu don ba da tallafi tun daga abinci har man shahawa, sabulu da omon wanka da sauransu. Sannan wanga ƙungiya kacokan tana zuwa asibiti ta ziyarci asibiti ta diba marar lahiya kuma ta ba da tallafi tun daga sabulu, man shafawa, tare da taimaka ma marasa lahiya ta fannin koda jini aka buƙata tun daga katin asibiti har zuwa jini dai da sauran magunguna. Biiznillahi ta'ala in mun samu irin wa'anga masu ɗan ƙaramin ƙarfi, misali dai mutanenmu na ƙauye da suke yunƙuri da an ce musu asibiti ta gaba sai su taho haka nan, bisa ga suna ganin tunda an ce asibitin ta gwamnati ce kamar haka nan za a yi abin nan ɗin. To bisa ga wannan jagorancin na wannan ƙungiya tamu mai albarka muna ba da tallafi kan haka. Sannan waga ƙungiya kacokam tana diba mata masu ɗan ƙaramin ƙarfi jari wato sana'a irin masu, tana ba su tallafi. Kamar mun ziyarci garin Mada, mun ba mace guda 200 tallafin 5,000 5,000 don su gina rayuwarsu ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Kacokan wannan ƙungiya tamu mai albarka tana ziyartar 'yan gudun hijira don nuna musu nuna alhininmu da kuma mu ba su tallafi tun daga sabulai har man shafawa. Lalle wannan ƙungiya mai albarka irin ayyukan da take yi kenan kacokan ƙarƙashin ita jagorancin Hajiya Halima Antin Gwamna. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara godiya ga mai girma gwamna. Ba mu da abin da za mu ce mashi, His Excellency Right Honorable Dr. Muhammad Bello Matawalle, wato jagoran zaman lafiya. Alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce mashi kacokam sai dai mu yi mai addu'a, mu ƙara godiya da yabo bisa ga tallafin da yake ba mata da masu tallafin da yake ba mata da samari marasa aikin yi da yake ɗaukar muƙammai da matasa yana ba su wanda ba tare da tsangwama ba. Ba a taɓa yin gwamnati wadda ta jawo talaka kusa gare ta ba da matasa irin gwamnatin Dr. Muhammad Bello Matawalle. To alhamdulillahi muna godiya da wannan, dan duk ɗan kishin Zamfara da Najeriya baki ɗaya to yana ƙara yaba ma wannan gwamnatin mai albarka. Duk da dai ba a rasa 'yan adawa, dan duk wanda ya ce waga gwamnati ya kawo mata cikas to gaskiya sai in ɗan adawa ne. Amma muka alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara godiya. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi, Allah ya gwada mana zaɓe mai zuwa 2023 insha Allah mun yi ruwan ƙuri'unmu, musamman mu mata bi iznillahi ga yadda muke mobilizing ɗin matanmu na ƙauye, muna gwada musu kuma muna ɗan ba su haƙuri. To bi iznillahi ta'ala muna sa ran da yadda mai sama to ƙuri'u har sai ya ba da.
To Hajiya, ba mun katse ki ba ne, mai sauraro yana so ya ji. Duba da irin wannan tashi faɗi da wannan gwamnati take yi wurin tallafawa mata da mukamai, me za ki ɗan yi tsokaci akan wannan?
Ci gaba.
To alhamdulillah, tsokaci tun daga gare ni nan mai magana ai alhamdulillah, saboda SASA ɗin da ya yi muna ba mu da bakin da za mu ce sai dai mu ce mun gode, kuma bi iznillahi ta'ala bisa ga wa'an ga mukamman da ya bamu a matsayin mu na matasa masu kishin Zamfara, masu kishin wannan gwamnati mai albarka, to sai inda ƙarhin mu ya ƙare, bi iznillahi za mu ƙara da kuɗaɗen mu da abin da ya bamu mu tai don mu yi yaƙi da maƙiyanmu bi iznillahi ta'ala.
To Hajiya, duba da irin ci gaban da wannan gwamnati take kawo ta fannona da dama, a wata irin godiya za ki wa wannan gwamnati don ci gaban da aka kawo ta fannin lafiya ko ilimi ko kuma tsaro?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tsaro kan dan dai ya ma isko Zamfara dama ga yanda ya isko ta, amma tsaro ai ba mu da abin da cewa sai dai mu ce alhamdulillah. Dan madadin ka ji yau an kashe mutum 50, 100 da komi, kana iya yanzu kai sati ba a ce yau ga wani can an yi gawar shi ba cikin Zamfara. To ai alhamdulillah, tsaro ba mu da abin da zai ce sai dai addu'a da kuma ƙara godiya ga shi wannan jagoran zaman lafiya. Dan kalmar da na bashi kenan a ƙungiyance, a siyasance, jagoran zaman lafiya da Zamfara, wato mai girma His Excellency
Tun allon domin ci gaban ilimi a wannan jiha. Me za ki tsokaci akan wannan ci gaba?
To alhamdulillah, wanga ba da abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya kan wannan taimako da yake tun daga cokan musamman ɗalibai na islamiyya an tallafa musu, an ba su abinci. Mu kan muka yi karan mu ma a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta mai albarka muna zuwa mu ba ɗalibai sabulu da man shafawa don su samu su shawa su yi wanka. To kaga alhamdulillah kuma an samu ci gaba mai ɗorewa, don ba a taɓa gwamnatin gaskiya a nan Zamfara dai wadda ta jawo talakawa da masu ƙaramin ƙarfi da wa'anda ya kamata a tallafa ma, musamman almajirai wa'anda a ce a ciyar da su ba. Ai alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana wannan gwamnati mai albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara taimakon jagoran mu, jagoran zaman lafiya, wato Honorable Muhammad Dr. His Excellency Right Honorable Muhammad Bello Matawalle, Bardan ƙasar Hausa.
To Honorable, ba mu kai ƙarshe, mai saurare da masu kallon mu suna so su ji wace irin godiya za ki ma ita kuma antin tamu, antin gwamna, dangane da irin gudunmuwar da take bayarwa, uwar ƙungiyar, dangane da irin gudunmuwar da take bayarwa na ganin ci gaban al'umma a faɗin jihar nan tamu.
To alhamdulillah, ba ni da abin da zan ce, duk abin da zan ce sai dai so min taɓa ne dangane da godiya da ita wato Hajiya Momi, wato Hajiya Halima antin gwamna, bisa ga irin gudunmuwar da take ba mu, don lokaci ma ne na yanzu don tana sa a yi, tana badawa a yi, amma ba ma ta sa a faɗi saboda dan Allah take yi da cin ƙarfinta da komi mun ka tausasa ta na ta bari mu yaɗa da a ƙara tallafa ma tahiyyar mai girma gwamna. Ba mu da abin da za mu ce mata sai dai mu ce mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Yanzu haka da nake magana da kai akwai shirye-shirye ƙasa wanda za mu taimaka makarantu mu raba ma ɗalibai littafai da birurruka da sauransu bi izinin Allah ta'ala. Kuma za mu bi kowace local government mu diba mu gani wanda ya na ɗaya na biyu bi izinin Allah ƙarƙashin ita jagorancin wagga shugaban ƙungiya ta mu Hajiya Halima Antin gwamna, bi izinin Allah ta'ala duk za mu kai wannan ɗauki da yadda mai sama. Kuma muna godiya, Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa tafi haka.
To Honorable, daga ƙarshe zan so in tambaye ki, ko mai saurare ya saurare mu kuma masu kallo suna kallon mu. A wani irin kira zaki ga mata na wannan jiha na su maida ko kuma su maida a akushi ake cewa ko me hannun mi kyauta akan irin ƙoƙarin da gwamna ya musu na wurin tahiya tare da su wurin wannan jagoranci nashi?
To alhamdulillah, na ji daɗi da ka taɓo ni, dan da baka taɓo ni ba ni da na taɓo kaina. Matan Zamfara bi iznillahi ta'ala muna godiya, kuma da yadda Ubangiji sai za a tabbatar da mata 'yan alkawali ne. Ai kaji yanda muke galma uwar rihi Zamfara. To bi iznillahi ta'ala mai girma gwamna ruwan ƙurƙun da mata za su bashi na Zamfara bi iznillahi hadda ana ba wata jiha ara mata da ya ƙara ya ƙara musu.
Allah dai ya kai mu lokaci lahiya bi iznillahi ta'ala.
To Honorable, a ƙarshe wace addu'a ke gare ki fata na ga wannan gwamnati?
To alhamdulillah, ina addu'a da fatan alkhairi ga wannan gwamnati, musamman kacokan mai girma gwamna haziki da ya ga cancanta Sanata Hassan Nasiha ya ba shi jagorancin mataimakin shi. To ba ƙaramin tunani yayi ba, ba ƙaramin ci gaba aka kawo mana Zamfara ba. Dan in ban taɓa manta hawa, yanzu haka hukuma ta ƙaramar hukuma ta Tsafe, kuma ni garinmu yan warin daji, ana ta ana muna hanya ƙarƙashin jagorancin Sanata Hassan Nasiha. To kaga ai ba ƙaramin ci gaba ne aka kawo muna ba. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, kuma Allah ya aza su bisa ga maƙiyansu, ya ma aza, Allah ya ƙara aza su.
To shi da ƙarshe, shi wannan mataimakin gwamnan, wani fata ke gare shi?
To alhamdulillah, ina mashi fata yanda ya saba, muna fatan ya lullunka ya yi haka. Don mu ba mu da abin da za mu ce mashi, kamar yadda na gaya maka, musamman mu yankin mu na Tsafe ta Gabas, sai dai mu yi mai addu'a, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya sa ya fi haka. Allah ya gwada mana shi ma lokaci ya gaji takwaranai mai girma, watan Matawallen Maradun, His Excellency.
To muna.